ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wancan haɗuwa tamu mun yi magana akan yadda Annabi alaihi salatu wassalamu ya zauna da iyalansa, wato matansa masu albarka, ummahatul mu'minina ridwanullahi alaihinna, inda ya aiwatar ya ɗabbaka ayar Ubangiji subhanahu wata'ala wadda Allah yake cewa wa ashiruhunna bil ma'rufi. To yau shine za mu duba gunduma ta biyu, shine ɓangaren tarbiyyar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa matansa ridwanullahi alaihinna don su zama ƙuduwa, abun koyi li nisa'il mumini. To ita tarbiyya, abin da ake cewa tarbiyya shine a ɗora mutum akan hanyar da za ta kai shi zuwa kamala wadda Ubangiji yake nufin ɗan adam ya samu. Shi ake kira tarbiyya, a ɗora shi kan hanyar da za ta kai shi zuwa kamala, wato akan abin da Allah yake nufin ɗan adam ya kai kuma ya zama. Wato kamala ta cikar hankali, kamala ta ruhi alaƙarsa da Allah, kamala ta tunani, kamala ta ɗabi'a, kamala ta zamantakewa, kamala ta lafiyar jiki. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya kasance yana kwaɗayin tarbiyyantar da matansa alaihi salatu wassalam, domin tarbiyyantar da su daga cikin mas'uliyarsa, wato nauyinsa a kansu, wato nauyinsa a kansa, domin shine mai gida. Kuma Annabi alaihi salamu shine wanda yake cewa inna Allaha sa'ilun kulli ra'in amma star'ahu a hafiza zalika am dayya'a. Duk wanda Allah ya bashi kiwo sai ya tambaye shi abin da ya bashi kiwon, a hafiza zalika am dayya'a, ya kiyaye ko ya tozarta. Hatta yus'alar rajulu an ahli ala ahli baitihi, har sai an tambaye mutum iyalin gidansa shi ma yayi da su, ya kiyaye ko ya tozarta. Wannan hadisin al-Imam an-Nasa'i ne ya rawaito shi a Sunan al-Kubra. To Annabi alaihi salatu wassalam akan haka ne ya tarbiyantar da matansa, tarbiyyar kwawa ta fiskoki da dama. Na farko, Annabi alaihi salatu wassalam yurabbi zawjatihi alal ibadati wa taqarrubi ila Allah bin nawafili. Yana tarbiyantar da matansa wajen ibada da hanyar da za su bi su kusanci Allah da yawan nafulfuli. An karɓo hadisi daga Nana Ummu Salama radiyallahu anha, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, ta ce manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya farka a wani dare fazi'an, wato da gaggawa haka, sai suka ji na cewa subhanallahi ma anzalallahu min al-khaza'ini wa ma anzala min al-fitani wa ma za anzala min al-fitani man yuqizu sawahibal hujurati likay yusallina rubba kasiyatin fid dunya ariyatin fil akhirah. Annabi alayhi salamu yana cewa subhanallahi, wato ya tashi da kamar mai mamaki, ya ce yana mamakin irin abin da Allah ya saukar na alheri, na rahama, na lada, shine khaza'in din, da kuma irin abin da Allah ya saukar a wannan daren na gunduma-gunduma ta fitina. Wato a dare ɗaya Allah ya saukar da alherai masu yawa, ya kuma saukar da fitinu masu yawa. Annabi sai ya farka, sai yake cewa wa zai tashi matan gida domin su samu su yi sallah? Sai ce da yawa za a samu wacce take da tufafi a duniya, amma gobe kiyama mu tsiraice ce, ba ta da komai, za ta tashi a tsiraice saboda abin da ta yi a duniya ba mai kyau ba ne. To wannan hadisi Annabi alaihi salamu a ciki ya nuna mana cewa Allah ya saukar da alkhairai da yawa, ya kuma saukar da musifu da fitinu da yawa a wannan daren. To abin da ya kamaci musulmi shine ya tashi ya koma ga Allah, ya yi sallah, ya nemi Allah ya bashi alheran da suke ciki, kuma Allah ya kawar masa da wannan fitinun da suke ciki. Kuma ya nuna wa iyalansa, matansa sai alaihi salamu cewa kar su dogara cewa su matan annabi ne, su ƙi miƙe, su ƙi dagewa su bi Allah subhanahu wa ta'ala.
Domin shi Annabi alaihi yana cewa man wadda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Wanda da aikinsa ya dangare shi, to nasabarsa ko dangantakarsa ba za ta kai shi gaba ba. Annabi alaihi ya nusar da su yadda za su bi Allah subhanahu ta'ala, yadda za su yi ta nafulfuli samu kusaci da Allah. Wannan shi ma Bukhari ne rawaito wannan hadisin. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam idan goman ƙarshe ta shigo ta Ramadan, to yana tashin iyalinsa domin ƙiyamul laili da kuma ibada. Haka yake dama an ce shadda mai izarahu, sai ya ɗaura ɗamara, ya zage dantse, wa ai ƙaza ahalahu, kuma ya tashi iyalinsa a tashi a yi ta sallah goman ƙarshe. Amma idan sauran watanni ne a cikin shekaru, a cikin shekara, baya tashin su sai dan saboda wutiri, saboda shi yana daga cikin sunna mai ƙarfi daga cikin sunanin rawatib. Aisha radiyallahu anha tana cewa manzala mai tsira da wancan Allah yana yin sallah cikin dare, amma fa iza autara, idan ya wutiri sai ya ce qumi fa autiri ya Aisha, tashi ki ma ki wutiri, kar ki kwanta ba ki wutiri ba. Shi wutiri yana cikin abu mai nauyi mai girma wanda yake raba mutum da munafunci. Saboda haka masu iyali, masu gida, wato wajibi ne kuma ya kamata a dinga tashin iyali, a dinga tabbatarwa suna yin wutiri ɗin nan saboda irin nauyin da yake da shi da alherin da yake da shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana tarbiyyantar matansa a wajen ikhlasi, wajen ibada. Domin akwai wata shekara da Annabi alaihi salamu ya nufin yin itikafi a Ramadan, sai ya ce a kafa masa darbuka, aka sa masa darbuka. Sai Nana Aisha radiyallahu anha ita ma ta ce tana neman izini, ita ma za ta yi itikafi, sai ce ya mata izini. Ita ma sai ta sa aka gina, aka sa mata ƴar ƙubba, aka ba ta kariya. Sai Nana Hafsa ta ji labari, ita ma sai ta ce a yi mata, aka yi mata. Sai Nana Zainab ta ji labari, ita ma sai ta ce a yi mata. Annabi alaihi salamu da ya dada sallar asuba sai ya ga ƙubba guda huɗu, ga tasa, ga tana na Aisha radiyallahu anha, ga tana na Hafsa radiyallahu anha, ga tana na Zainab radiyallahu anha. Sai ce ma haza, meye wannan? Sai aka ba shi labari, aka ce ai ga wance ta yi, wance ta yi, wance ta yi. Sai ya ce albirra turidna, shin kyautatawa kuke nufi? A wata riwaya kuma ma hamalahunna ala haza, me yasa suka yi wannan? Albirru, shin biyayya suke so ga Allah? Sai ya ce nasa darbukar da aka sa a cire. Sai ya ce kuma wayannan ma duk a cire su. A wannan shekarar ma bai itikafin ba. Sun ya nuna musu kada su yi haka saboda kishi, kada su yi saboda gasa. Aisha ta ce za ta yi, Nana Hafsa radiyallahu ta ce za ta yi, Nana Zainab ta ce za ta yi. Kada kishi na cewa wannan za ta zauna kusa da mijinta har ta kwana 10, ko da a masallaci ne, ita ma wannan so take sai ta yi haka, ita ma wannan so take sai ta yi haka, ko kuma kowace tana so ta nuna cewa ita ma ibada take. To don ya ɗora su akan ikhlasi sai ya ce gaba ɗaya ma ba za a yi ba. Sai bayan Ramadan ɗin ya kare a cikin Shawwal, to goman farko na Shawwal Annabi alaihi salatu wasalam sai itikafin. Wannan ya tarbiyyantar da su akan ikhlasi, duk abin da za a yi kawai a nufi zatin Allah da shi subhanahu wa ta'ala. Sannan daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi da tarbiyyantar da iyalinsa shine ya koya musu al-isti'aza min ash-shurur, neman tsari a gurin Allah daga sharri iri-iri. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce wata rana Annabi tsira da amincin Allah ya riƙo da hannunta, sai ya nuna mata wata cikin dare, sai ya ce da ita ya Aisha tu ista'izi billahi min sharri haza, ki nemi tsari a gurin Allah daga sharrin wannan, wa inna haza huwal gasiqu gasiqu iza waqaba. Wanda Allah yake cewa min sharri gasiqin iza waqaba, to wannan shine gasiqun iza waqaba, to dare in ya duhunta. Malamai suka ce Annabi alaihi salam ya nuna watan ba dan cewa shi duhu ba ne, sai dan shine ayatul laili, alama ce ta dare, dan wata baya fitowa da rana ya haske a ga abin da ake gani a cikin dare. Saboda haka Annabi alaihi ya nuna wa iyalinsa neman tsari a gurin Allah subhanahu wa ta'ala daga dukkan wani abu mai sharri. Saboda haka iyali Akan so a koya musu neman tsari a gurin Allah daga dukkan sharri. Kar su je su dinga neman tsari a gurin aljan ko wani jangarai ko na kada ko kuma wata inna da makamantansu ko wani wanzami ko wani bature. Wayannan duk ba abin abu ba ne, saboda haka wannan camfe-camfe ne da kuma tsafi. Amma Allah ake nema da kuma abin da Allah ya ce akwai sharri a cikinsa, to shi ake ɗorawa. Da haka Annabi alaihi salam ya tarbiyyanci iyalinsa akan yin wannan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu ya ilmantar da iyalinsa akan azkaru, zikirai wanda suke masu amfani na safiya da maraice. An samo hadisi daga Ummul Mu'minin Juwairiya radiyallahu anha, ta ce wata rana Annabi alaihi salatu wassalamu dama in yi sallar asuba yakan zauna, kuma sai lokaci ya ɗan ɗaga can hantsi ya sai ya shigo gida. To ya tafi ya batta tana zaune a inda ta yi sallah har hantsin ya dawo. Da ya fito ya zo sai ya sake tadda ita a gurin a zaune. Sai ce, har yanzu kina nan gurin? Sai ta ce, ina nan. Me kike? Ta ce, tasbihi nake. Sai ce, ni ko kin ga bayan mun rabu da ke na faɗi kalmomi guda huɗu, amma sau uku na maimaita su. Da za a kwatanta ta a auna ta da abin da kika faɗa, da duk sai ta aune su. Shine ya ce abin da na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Sai ɗora ta akan abu mai yawan gaske, wanda idan za a faɗi waɗansu kalmomin da babu wannan irin jerin, to ba za a samu ladan da za a samu akan wannan ba. Annabi alaihi salamu a nan ya ɗora ta kan tarkiya, abin da za ta yi sauri ta yi sama nan da nan ta samu alheri mai tarin yawa. To daga kanta kuma abin ya jage za ya biyo har zuwa kanmu har kuma isa ila mulki qiyamati, wanda da yake koyi da Annabi alaihi salamu zai kwatanta wannan, kuma Allah ba mu ikon kwatantawa. Daga cikin irin tarbiyyar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa iyalinsa akwai ilmantar da su zuwa ibada mai sauƙi. Ibada mai sauƙi, kar mutum ya tsaurara ya je yi abubuwan da zai zo ya wahal da kansa ko ya wahal da waɗansu. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, ina so in shiga cikin ɗakin Ka'aba ne sallah a ciki, cikin ɗakin da yake rufe ɗin nan. Ina so in shiga in sallah. Sai Annabi alaihi salamu ta ce sai ya riƙo da hannuna sai shigar da ni Hijir Isma'il. Sai ce salli fil hijri idza aradta dukhulal baiti, shiga wannan ɗaki wurin nan ke sallah in kina son ke sallah cikin ɗakin. Fa inna ma huwa qidatun min al baiti, ai shi wani ɓangare ne na ɗakin. Saboda haka a nan Annabi alaihi salam ya koya mata ibada bisa sauƙi, kuma wannan ya jage za ya zama mai amfani ga musulmi. Duk wanda ya duba wannan ya san abubuwan da suke kawo mutane tarnaƙi a aikin hajji ko umra babu irin abin da ya wuce tsaurarawa a irin wannan gurin. Mutum ya zo ya ce sai ya shiga multazam ko da halin ƙaƙa, ko ya ce sai ya je alhajar al-aswad ko da halin ƙaƙa, sai ya sumbance shi, ko kuma duk lokacin da ya zo ɗawafi in ya zo daidai gurin sai ya dakata, ya ta nuna hannu yana kabarbari sai ya kamar sau biyar ko bakwai kafin ka ce mai wannan tafiyar ɗawafin duk ta tsaya a nan gurin, sai guri ya cuɗe. Saboda haka shiga ciki a yi kamar yadda mutane a yanzu so suke in an zo wani abu ko masu mulki za a buɗe ɗakin Ka'aba a shiga, kowa so yake shiga, kuma in ya shiga sai ya ɗauka ya zama ɗan aljanna. To cikin ɗakin Ka'aba ba wanda zai sallah farilla ma, duk wanda ya sallah farilla a cikin ɗakin Ka'aba ma ba ta yi ba. Saboda haka idan mutum ya da wanda ya je Hijir Ismail ya yi sallah ta nafila da wanda ya je ya shiga aka buɗe ya shiga ciki ba wanda ya fi wani. Wannan kawai ya dai ga wani abu ne da ciki da ba a gani, amma hukuncinsu ɗaya. Shi yasa Annabi alaihi salam nuna mata Hijir Ismail shi ma cikin ɗakin ne, in kika yi sallah a ciki da wanda ya buɗe aka buɗe masa ciki yayi da ke in kika shiga ciki duk abu guda ɗaya ne. Kaga ya nuna musulmi irin yadda ake so a sauƙaƙa abubuwa. Saboda haka da yawa ayyuka na ibada in an je a irin wannan guraren wanda zai ce sai ya matsa, sai ya kaza, sai ya kaza, sai ya kaza, ba tare da ya ɗauki sauƙin da musulunci ya bayar ba, shi yakan ba mutane wahala a ayyuka irin wannan. Sannan daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalamu ya koyar da iyalinsa ya musu tarbiyya a kai shine hana su wato tsaurarawa kai.
Mutum ya matsanta wa kansa a wajen harkar ibada. Hadisin Anas radiyallahu anhu yana cewa Manzala mai tsira da aminci Allah ya shiga masallaci, sai ga wata igiya haka mai tsawo haka an ɗaura ta, ta yi tsawo a tsakanin al'amudai guda biyu. Sai ce: "Ma hazal hablu, wannan wace igiya ce?" Sai suka ce: "Haza hablu Zainab tusalli, igiyar Zainab ce take yin sallah. Iza kasalat aw fatarat, idan ta gaji ko kuma ta siƙe, amsa karbihi, to sai ta ɗafe wa wannan igiyar ta riƙe, a haka za ta ƙoƙari ta dinga sallah, ba za ta kwanta ba, za ta huta ba." Sai Annabi ce: "Hulluhu, ku warware wannan igiyar, li yusalli ahadukum nashadahu, kowane ɗayan ku ya tashi ya sallah, ya sallah lokacin da yake da nishaɗi. Fa iza kasala aw fatara falyaqud, in ya gaji ko ya siƙe to ya zauna ya haƙura, in ya samu nishaɗi sai ya dawo ya ci gaba da yi. Wannan yana daga cikin irin yadda Annabi alaihi salatu wassalamu ya tarbiyyanci iyalinsa wajen kar su ɗaurara wa kansu, kar su samu guluwi a wajen ibada. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu ya tarbiyyanci iyalinsa akan dawwama akan ayyukan alheri, ko da ƙanƙani ko mun ƙanƙantar aikin alherin. Yana faɗa a hadisin Aisha radiyallahu anha, alayhi salam yana ce: "Ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla." Mafi alherin ayyuka a gurin Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda wato ya zama ake dawwama a kai ko da kaɗan ne. Sai malamai suka ce idan mutum zai yi aiki ɗaya kuma ya bari sai wani lokaci, da shi da wanda ya bijire kusan hukuncinsu ɗaya. Don haka ba a son a fara aiki a yanke ko kuma a ɗauki wanda ba za a iya ba. In an ɗauki madaidaici sai a ci gaba da yi ba tare da an yanke ba. Sannan da wanda ya je ya ɗafe a ƙofar sarki, wato wani lokaci a wuni, ya zama da kullum duk wunin sai ya je wata gaɓa ya yi gaisuwa, da wanda zai je ya wuni rana ɗaya sai bayan shekara sannan ya sake zuwa, hukuncinsu ba ɗaya ba ne. Saboda haka yin ibada yau akai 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 kuma ƙanƙanta ta ce sai tafi, domin za ta zama mutum jiki. To Annabi alaihi salam.